Assalamu alaikum. Sunana Yawakta daga Adamu. Yau mun kawo muku wata darasi akan lissafi don yin sabulu. Ana lissafi yayin yin sabulu. Wannan lissafin ana amfani ne da auna kayan haɗin da ake amfani da shi a yi sabulu. To, shi wannan kayan haɗin nan mun san cewa muna auna ne akan sikeli. Kamar yadda kuka ga mu kwanakin baya, mun saka duk man da muka yi amfani da shi muka yi sabulu akan sikeli, muka a'auna iya yawan da muke so mu yi amfani da shi mai yin wancan sabulu. To, mu dai je zuwa bismillah. Ma'aunin da ake amfani da shi yayin yin sabulu shine ma'aunin da aka sani da suna gram. Shi gram wani ma'auni ne da ake amfani da shi don sanin nauyin abu, wato weight kenan a turance, a san nauyin abu. Shi gram ɗin nan za ku gan shi wani lokaci a rubuce, ana rubuta ƙaramin letter G, wato ga. Gram guda 1000, idan abu ya kai gram 1000 shine za a ce ya zama kilogram 1, wato kilogram. Na san ƙila mun taɓa jin wani abu ana ce kilogram. To, gram guda 1000 ne, gram 1000 shine zai baka kilogram 1. Kuma shi wannan kilogram ɗin ana lissafin shi ne, ana rubuta shi da K ƙarami da G ƙarami, wato K da G. To, wannan ne kg. Wani lokaci ma ƙila idan kun je sayan abu, ƙila a ce muku zan saya kg 1, kamar nama misali, sai a ce ina son kg 1 ko kg 2. To, shi kg 1 ɗin nan ainihin sa yawan shi kenan, wato gram guda 1000. To, wannan ne ma'aunin da muka saba amfani da shi wajen yin sanin nauyin kayan da muke amfani da shi mu haɗa sabulu. Amma yana iya yiwuwa ku ga wani sabon ma'auni wanda ba mu saba da shi ba. Akwai wani ma'auni da ake kira ounces. Shi da shi yadda ake rubuta shi. Shi kuma letan shi da ake samu da O ne da Z. Yawanci an fi amfani da shi a ƙasashe kamar su Amurka, su ne suke yawan amfani da shi. To, idan dai kun zo za ku haɗa sabulu, kuka ga an ba da haɗin kayan haɗa sabulu, amma maimakon a rubuta nauyin mai in da gram aka zo aka rubuta muku da ounce, kar ku damu. Kuna iya gane yadda za ku yi amfani da shi, ku mayar da shi ya dawo grams, ko kuma ku yi amfani da shi a yadda yake. Shi ounce ɗin nan, ounce guda ɗaya, wato ounce ɗaya, 1 ounce daidai yake da gram 28.3. Wato idan kun ga an rubuta ounce ɗaya, ana maganan 28.3 grams kenan. Mun yadda gram 1000 ya zo daidai da kilogram 1, to haka shi ma ounce ɗin. Ounce guda 16, ounce guda 16 shi kuma daidai yake da wani abun da suke kira pounds. Shi pounds ɗin ana rubuta shi da L da B ƙarami, LB. To, wannan shi ne pounds. To, wato shi wannan 16 ounces shine zai ba ku pound 1. To, yanzu mun san menene gram, mun san menene kg, mun san cewa gram 1000 zai ba mu kg 1, mun san ounce shine gram 28.3, kuma mun san cewa ounces guda 16 shine zai ba mu pound 1. To, amma idan muna so mu dawo wannan pound 1 ya dawo mana kilogram, ya dawo mana gram. Idan muna son pound 1 ya dawo mana gram, to abin da za mu sani shine shi pound 1 daidai yake da gram 453.6. Wato pound 1 Daidai yake da 453.6 grams. Da fatan dai yanzu mun gane bambancin gram da ounce da pounds da kilogram. Yanzu za mu yi amfani da shi mu yi wani misali don mu ƙara fahimtar abin da muka koya. Yana yiwuwa a samu haɗin sabulu. Yanzu na rubuta wani misali, na rubuta haɗin sabulu a nan. Maimakon in rubuta komai a gram, sai na rubuta shi a kilogram. Wato na ba da olive oil, sai na ce za mu saka olive oil 0.3 kg, coconut oil 0.2 kg, castor oil 0.05 kg. Auna abu a kilogram yana da ɗan wuya. So idan kun ga kowane haɗi, ban san ko ana samu ba, amma idan dai kun samu haɗi a hakan a kilogram maimakon a gram, juyawa za ku yi ku dawo da shi ya zama grams. To yanzu zan nuna muku yadda za a yi a canza wannan kilogram ɗin ya dawo grams. To yanzu idan kuna so ku canza wannan haɗin daga kilogram zuwa gram, kawai za ku yi multiplying, wato tara kowane ɗaya daga cikin wa'annan da 1000. Misali, wannan 0.3 kg, sai ku ce times 1000. Idan kun yi da calculator, wannan zai ba ku 300. To yanzu kenan wannan 0.3 kg daidai yake da 300 grams. Wannan ma shi ma sai a ce times 1000, shi wannan zai ba ku 200 grams. Wannan ma a yi mishi times 1000, shi zai ba ku 50 grams. To haka ake juya abu daga kg zuwa grams. Kawai ku yi timesing kowanne da 1000, ku samu gram naku. Idan kuma haɗi ne kuka samu da aka yi amfani da pound, wato wannan mun ga an sa mai 2 pounds, wannan an sa mai 1 pound, wannan an sa mai 0.3 pound. Idan kuna so ku mai da wannan ya dawo ounces, za ku yi timesing kowanne ne da 16. Wato wannan 2, sai ku ce 2 times 16, wannan zai baku 32, zai zama 32 ounces kenan. Wannan times 16 zai baku 16, tunda 1 ne, 1 times 16, 16. Sai kuma 0.3 times 16 zai ba mu 4.8 ounces. To haka ake juya abu daga gram, daga pound zuwa ounces. To yana yiwuwa kuna da wannan in yanzu yadda yake a ounces, kuna so ku yi amfani da shi ne, ko kuma kun samu wani haɗi daban a ko yanar gizo ko kuma a wani littafi kun samu wani haɗi amma an rubuta haɗin a ounces, ko kuma kun fi yadda da gram, kuna so ku dawo mai da wannan ounces ɗin ya dawo muku gram, shi ma ana iya yi. In za a yi hakan, kawai za a yi timesing kowanne a cikinsu da 28.3. Mun tuna cewa a nan wurin mun ce ounce guda ɗaya daidai yake da 28.3 grams. Saboda haka idan kun samu haɗi da aka yi haɗin a cikin ounces, kuna so ya dawo grams, kawai za ku yi timesing kowanne da 28.3. To idan mun yi wannan 32 times 28.3, abinda za mu samu shine 905.6 grams. Yanzu mun dawo da wannan 32 ya zama grams. Sai kuma wannan ma shi ma sai a yi timesing da 28.3. Idan mun yi wannan, zai ba mu 452.8 grams. Sai kuma wannan shi ma a yi mishi hakan times 28.3, shi zai ba mu 135.8 grams.
Yanzu haka ne ake mai da abu daga ounce zuwa grams, wato za a yi timesing nashi ne da 28.3. Ko kuma ƙila kuna da haɗin ku daidai yake a cikin grams, amma kun ga kun fara yi da ounces ne kuma kun saba da ounce, kuna so ku ci gaba da amfani da ounce, to za ku iya mai da wannan grams ɗin ya zama ounce. Abinda za ku yi, sai ku yi dividing nashi yanzu, divide da 28.3 in nan da aka yi. Idan mun yi dividing wannan da 28.3, za mu samu ansan da za mu samu shine 10.6 ounces. Shi ma wannan dividing nashi za a yi da 28.3, ansan da za mu samu shine 7.1 ounce. Shi ma wannan a yi dividing nashi da 28.3, ansan da za a samu shine 1.8 ounce. Haka ake maida abu daga gram zuwa ounces, wato sai a yi dividing nashi, wato raba shi da 228.3. To, da fatan dai wannan ɗan darasin da muka yi zai iya taimaka mana wajen yin lissafin haɗa sabulu, domin kamar yadda muka ce, ana amfani ne da nauyi wurin auna kayan haɗin sabulu. Ana amfani da gram ko a yi amfani da ounce. Ana iya juya gram zuwa ounce, ana iya juya ounce zuwa gram. Kuma idan ba a manta ba, gram guda 1000 ne zai ba mu kilogram ɗaya, ounce kuma guda 16 shine zai ba mu pound ɗaya. Ko kuma ounce ɗaya daidai yake da 28.3 grams. Idan ana so a juya abu daga ounce zuwa grams, kawai za a timesing nashi ne da 28.3. Idan kuma yana grams ne ana so a dawo da shi ounce, sai a yi dividing nashi da 28.3. To, da fatan dai wannan zai iya taimaka mana. Kar mu manta, idan ba ku riga kun yi ba, ku yi subscribe ma channel namu, wato ku danna wancan button da aka rubuta subscribe, sai kuma ku danna ƙararrawan don a sanar da ku a kowane lokaci da muka yi sabon bidiyo. Kuna iya samun mu a kafofin namu ta zumunta na Facebook, Instagram, kuma ku karanta blog namu inda muka yi wannan bayani dalla-dalla yadda za ku ƙara samun ƙarin bayani. In ma can kuna da wani tambaya, shi ma ku yi tambaya, za mu ba ku ansa. Ni ce naku Yawakta daga Adonmu, ado irin namu. Mun gode, a huta lafiya.